To, madalla jama'a masu kallo da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Kamar yadda muka ba ku rahoto jiya, muna tare da Sheikh Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi, wanda yake babban bako ne kuma babban malami wanda Allah ya kaddari ya halarto wannan maulidi da aka gudanar a nan garin birnin Kebbi. Akarmakallahu, muna ma barka da zuwa a garin birnin Kebbi, jihar Kebbi.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Masha Allah.
Ina murna ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To, akarmakallahu, da yake dai ba bako ba ne idan an ce Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi a Najeriya da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Allah ya kaddare mu da samun ka a nan garin birnin Kebbi. Ko za ka iya gaya ma masu sauraren mu na farko abin da a sanadiyan zuwan ka garin birnin Kebbi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi man wala haqqa qadri azim. Assalamu alaikum. Dalilin zuwa na maulidi ne wanda yan uwa suka shirya nan zawiyar marigayi Khalifa Sheikh Malam Ali Nawala, wanda ɗansa khalifansa Khalifa Aminu Aliyu Nawala shi ya shirya ya kuma tura mana gayyata. Muka ga Maulana Sheikh Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, muka nemi izini, ya mana izini, ya ce mu zo a yi musharaka da yan uwa mu yi wannan maulidi tare. Kuma alhamdulillah muka samu muka yi jiya da daddare. Mun samu halartar yan uwa da yawa, muka zauna muka taya juna murna yadda musulmi ke taya musulmi alhini in abin baƙin ciki ya faru, abin murna ma za ka taya shi murna.
Ba shakka.
To wannan murnan kuma na mu duka ne, ba taya juna muke gaba ɗaya murnan cewa ranar aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta dawo. A watan Rabiul Awwal ya kamata mu yi ta, amma yanzu Rabiul Awwal watan ta gaza ta ɗibi bukukuwan maulidi gaba ɗaya. Dole sai ta ƙare an shiga Rabiul Sani, Jimadal Ula, wani lokaci har Rajab har Sha'ban ana maulidi. Sai dai Ramadan saboda azumi da ƙiyamun laili zaka ga ba a fai gayyatar maulidi. Shawwal ma aka yi, Zulhijja, Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, har Safar ta dawo ba a daina maulidi ba, saboda wanda aka bayar kyautar ba a taɓa kyauta kamar nasa ba. Mu kuma muna son mu gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya mana wanda babu ni'ima kamar ta. Alƙur'ani na cewa washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Ku gode wa ni'imar Allah in har da gaske shi kuke bautawa. Ya gaya mana cikin suratul Yunus alaihi salam, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Da falalan Allah, Alƙur'ani kenan, wa bi rahmati, da manzon Allah, saboda falalan Allah Alƙur'ani a cikin suratul Nisa ya fassara mana falalan Allah Alƙur'ani, yace wa anzalna alayka kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam, sai ce wa kana fadlullahi alayka azima. Kaga fadlullahi ya zama badali na kitab na anzalna alayka kitaba wal hikmata, cewa mun saukar maka da littafi da hikima, mun sanar da kai abin da baka sani ba. Falalan Allah kanka mai girma ne. Me falalan Allah? Alqur'ani. Kaga qul fadlillahi ke wa bi rahmati, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Fa bizalika falyafrahu, wato mutane su yi farin ciki kan samu waɗannan guda biyu, huwa khairun mimma yajma'un, ya fi duk wani abin duniya da za su tara muhimmanci.
Na'am. To, akramakallahu, idan aka ce maulidi, shin me ake nufi da maulidi kuma menene alfanunsa ga al'ummar musulmi?
Na maulidi kalma ce ta Larabci. Da farko muna jin ta ce maulidi ko mauludi. Maulid wato yana nufin mahaifa ko lokacin haihuwa. Maulid, in an ce maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-makani, sai a ce Makka. Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam az-zamani, sai a ce Rabiul Awwal. Mahaifansa garin Makka, lokacin aiwansa Rabiul Awwal, dai na ɗaukan maulid. To a istilahi na wanda musulmi duk suka sani, al-muta'arraf alai a duk duniya, shine yana nufin taruwa saboda murna na zagayowar aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karanta mana sirarsa, a karanta mana mu'jizojinsa da darajojinsa. Alqur'ani na gaya mana cewa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. Ya Rasulullahi, ko da yaushe mukan karanta maka kissoshin annabawa Manzanni da suka gabata ka don mu karfafi zuciyarka. Idan zuciyar manzon Allah da zafi kowace zuciya ƙarfi da imani takan ƙarfafa da jin kissoshin annabawa, ashe mu muka fi cancanta a ajiye mu a biya mana kissan Annabi sallallahu alaihi wasallam dan mu ma mu ji daɗi kuma imanin mu ya ƙaru, zuciyar mu ya ƙarfafa. To wannan daga nan malamai suka istinbadin a zauna a karanta sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba lokacin da ya fi kamata a yi kamar lokacin aihuwa. Ware lokacin aihuwa kuma da girmamawa shi nan ma sunna ce, shi ya koya mana. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi Alhamis da Litinin. An tambaye shi, ya ce ranar Alhamis ranar ke karɓar ibadun mako mako, ina so Allah ya karɓi ibada ina mai azumi. Ranar Litinin kuma za ka yawmun wulidtu fi, rannan ne aka haife ni. To kaga in Annabi ya girmama ranar aihuwansa ta hanyar yin maulidi, ta hanyar yin azumi, kaga mu kuma in mun tashi girmamawa sai mu ko mu zauna mu karanta tarihinsa, saboda wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bi fu'ada. In ana biya masa tarihin annaba zuciyarsa na ƙarfi, in ji Alƙur'ani da Allah tabbatar da zuciyarsa. A ce mu zukatan mu suka fi cancanta samu itminani da ƙarfin imani idan an biya mana sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shama'il ɗinsa da khasa'is, abubuwan da Annabi yake bantu da su, da yanayin darajoji da halayensa da mujizoji duka. To wannan shi yasa sai maulidi ya zama makaranta ta gama gari. A maulidi zaka zo ka samu babban shehin malami wanda shi ma yana sauraro, yana amfanuwa, yana rafi. Zaka samu jahilin da watakila ƙofar la'alula ko sunnoni bai gama rabewa ba, shi ma kuma na karuwa don Annabi aka ce shi ma na da rabo a jikin manzo Zaka samu matsakaicin ɗalibai, za mu zo duka mu zauna mu saurara mu karu.
Allah. To masha Allah, to alhamdulillah. Ga ya Sheikh, abinda daga cikin jawabin da ka yi jiya kuma cikin nasihar da ka yi, ka yi bayanin muhimmancin wato suturta jiki ga mata da kuma ƙaurace ba cuɗanya tsakanin maza da mata. Iya menene ƙarin bayani ga malam?
Wannan shi suturta jiki, wani ɗan uwa ya tambaya a wurin kan maganar maulidi, a zo ana kiɗa ana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa kiɗa a yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zama laifi ba, matukan bai wuce iyaka ya kai yadda zai sa mutane wato su fita daga yanayi na shauƙin Annabi su ji sun shiga yanayi kamar na wasa ba. In dai shauƙin ne kawai ba zai zama laifi ba, saboda an yi kiɗa, an yi mutanen Habasha sun zo da kayayyakinsu na kiɗa da na raye-raye sun yi a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan matan Madina ƙawayen sai da Aisha sun zo gida Annabi sallallahu alaihi wasallam da kayan sarewa suna busawa. Ga hadisin a Bukhari, Kitabul Idaini, ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yan mata ranar Idi suna kiɗa suna busa sarewa a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma yana kwance a wurin a gefe ya lulluɓe alaihi salatu wassalam. Abubakar shigo ya tsawaci kai, mizmaratun min mazamir shaitan fi baiti rasulillah, yace badujala a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayan sarewa ce ba zai yi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaye fuskarsa, kyakkyawan fuskarsa nan, sai ya dubi Abubakar ya ce da'ahu fa inna li kulli qaumin idan aw kama qala imma zamana, ka bar su ko su huta, suna da ranar bikin su, ran da suke nuna farin ciki. Da Umaru ya zo shigowa suka ji karan takunsa kaf kaf, sai suka tattara kayan kiɗan suka shiga ɗaki suka buya. Da ya shigo bai san me ya faru ba, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dariya yana murmushi, yake ma adhakaka ya Rasulullah, azaka Allah sinnak, me ya baka dariya Rasulullah? Kai Allah ne ci gaba da kawo maka dalilin dariya muna jin daɗi. Sai ya ce wayannan yan mata suka ban dariya da suna cikin kiɗa daga jin takunka sai suka tattara suka gudu suka shiga. Ya Umar, idza ra'aka shaytanu salikan fajjan salaka fajjan ghayra fajjan.
Allah.
Ko shaytan ya ga ka bi hanya yakan canja ya bi wata hanya. Shi kuma jin wai sun ji kwarjininsa ga Annabi a wurin ba su ji kwarjini ba, sai ya hausu da faɗa, ya daga murya, ya aduwati anfusihinna, ya ku maƙiya kanku da kanku, atahibna minni wala tahibna min rasulillah, Waye Umaru? Me aka yi ne ku ji kwarjina ba ku ji kwarjinin manzon Allah ba? Ana atahibna ni wala tuhibna rasul, kuna jin kwarjini na, ba za ku ji kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai suka ce eh, annabi yana sassauta mana, yana mana daɗin hali, shi yasa shi ba ma jin tsoro a gabansa, kai kuma kana da kaushi, kana da zafi. To sai ya zama dai sunna ta tabbatar in ba wuce iyaka akai wanda kai ma shi kuma wani tambaye ni me iyaka, sai mu ce istafti qalbak, yadda annabi ya faɗa, albirru matma'anna ilaihi nafsu, matma'anna ilaihi qalbu. Ana ji yana cewa wal ismu ma haka fi nafsika walau aftaka nasu. Abu da za a ce laifi wanda kai kanka zaka ji a zuciyarka bai kwanta ba, matsayin ka da zuciyar mumini ka ji kai ba ka jiran fatawa, ka ji kai anya yanzu ni a ce ina nan wurin da ake abun nan, kai ma ka ji abun bai ma fito bai ba ga Allah. Kamar kayan kiɗa wanda ya wuce tsari, wanda shari'a ta wanda zai fidda mutane daga yanayin da suke jin imani da soyayya, shigar da su wani lahu da wasa. Wannan shine sai ya zama
Masha Allah. To, masha Allah.
Sai kuma cuɗanya da kafa.
Na'am.
Muhimmiyar magana, cuɗanya maza da mata. Na faɗa a karatun jiya cewa da Allah duk inda kwamitocin shirya zaga gari suke na namu na maulidi a kowace jiha, da Allah su tsaya su sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu.
Na'am.
Yana cikin nauyin da Allah ya ɗaura musu tsaftace tsarin nan. In za a fita wato zagayen maulidi, procession, a tabbatar akwai kwamitin da ke kula da da'a, da ke kula da sutura, musamman na mata, ya zama sun sa isasshiyar sutura da ta rufe jiki gaba ɗaya, wanda ba ta bayyana tsaraici, ba don komai ba saboda a kaucewa aikata abin da ba shi ba.
Na'am. Masha Allah. To, akwai to akramakallahu, ba mu sani ba dai ko akwai wani jan hankali ko kuma saƙo na musamman wanda kuke da shi zuwa ga al'umma da kuma gwamnati wata ƙasa, watakila ta jihar Kebbi ko kuma ta Najeriya baki ɗaya.
Abin da zan gaya wa saƙo zuwa ga al'ummar musulmi, mu ƙara jin tsoron Allah.
Na'am.
Tsoron Allah ko ba kamar tsoron wuta ba ne, shi ne yin abin da Allah ya ce a yi da barin abin da ya ce a bari, abin da muka gagara mutu ba.
Masha Allah.
Na biyu kuma, mu ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu daina sauraron masu suka annabi, suna zagin iyayensa ko suna zagin wai masu ziyararsa, suna cewa duk wanda je ziyara ya kashe kuɗi a banza. Wallahi ciwon ƙin annabi ya same su, wanda kyansa ne, yana cinye imani, kuma ko an je lahira imanin mutum ba zai masa amfani ba matukan ya mutu bai jin girman annabi. Son annabi da jin girmansa wajibi ne, in ji Alkur'ani: litu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Duk wanda bai ji nauyin annabi ya girmama ya nauyaya ba, to ba mumini ba. Sannan kuma mu yi haƙuri da yanayin da muka samu kanmu a ciki, mu ta addu'a Allah ya yaye mana, Allah ya nuna mana ƙarshen wannan tsada na rayuwa da tsadan abinci da tsadan man fetur. Allah ya yaye, Allah ya yaye, Allah ya yaye. Bamu da makamin da ya wuce addu'a. Ita addu'a ba ragwanci ba ne. Waɗansu suna mata kallon kamar wai ragwanci, an ƙi a ɗau mataki sai addu'a. Ba haka ba ne. Ba abin da ya kai ta ne, a abin da ya fi ƙarfin mu ba yadda muka iya, sai dai addu'a. Saboda duk abin da kake za ka yi zai iya kai ƙasar ga mummunan tashin hankali da sai ma an rasa me ya haddasa tashin hankalin da farko. Yanzu muna fama da tsada abinci ne da tsadar man fetur, amma in ka je saya, in ka kai kuɗin da aka ce ka saya, za a baka. Amma in ƙasa ta rikice, misali aka ce ai zanga-zanga, zanga-zanga ya je ja mummunan tashin hankali har da kashe-kashe, har ƙasa ta rikice, a uzu billahi, Allah ya kiyaye. To ko wannan ginin zaka bayar a baka biredi, ba mai karɓin ginin ya baka.
Allah.
Ba mai karɓa. Ka je Sudan ka gani, ko anguwa guda zaka bayar a baka biredi, ba mai karɓa anguwa. Eh, su ma masu anguwa me yasa suka gudu? Ba zaman lafiya. Wa zai sai kango da ba zaman lafiya?
Babu.
To wannan shine.
Masha Allah.
Sai mu fahimci haɗarin wato cewa Zaman lafiyan nan ya fi komi tsada. Mu yi ta addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya.
Na'am.
Allah ya yaye wannan sace-sacen mutane da ake yi. Allah ya yaye mana. Allah mun tuba, mun san mun yi laifi. Allah ka yafe mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yaye mana su yan ƙasa kenan.
Na'am.
Mu ta addu'a Allah ya yaye.
Na'am.
Su kuma gwamnati, shugabanni su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah, su yi adalci ma al'umma, su mata abin da ya sauwaƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata addu'a mai faranta rai mai kuma ban tsoro. Ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an. Ana ji? Yana cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim, Allahumma arfuq bihi. Wa man waliya min amri ummati shay'an fashaddada alaihim, Allahumma ashdud alaihi. Allah, duk wanda ya jibinci wani lamari na shugabanci na al'ummata, inda ya ji kansu, Allah ka ji kansu. Kaga wannan ajiyan adashi ne annabi ya zuba. Annabi ajiya ne maganin wata rana. Annabi ya zuwa ba shugabanni har alkiyama ta tsaya. Duk shugaban da ya ji tausayin al'umma, tun ba mu masa addu'a ba annabi ya mar. Ana ji? Tun ba mu yi masa addu'a ba annabi ya masa.
Haka.
Duk shugaban kuma da ya ƙi tausaya wa al'umma, ya tsananta mata, shi kuma tun ba masa mugunyar addu'a ba annabi ya mar mugunyar addu'a. To ba addu'a mai addu'a da ya kai na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In shugabanni suka ji tausayin al'umma, wallahi ko al'umma bata musu addu'a ba, annabi yayi, annabi ya fi kowa ko? Ko akwai? To don haka tunda annabi ya fi kowa kuwa, kaga dole a yadda cewa alayhi salatu wassalam, addu'ar ka tana nan tana jiran ka na jin kai da tausayawa. Annabi ya ma addu'a in ka ji tausayin al'umma. In ka tsananta musu kuma, duk yadda al'umma ta maka mugunyar addu'a, to bai kai na annabi ba. Ya ce Allah ya tsananta maka. Don haka don Allah shugabanni su ƙara ƙoƙari akan wanda suke yi, su sassauta wa al'umma, a sauwaƙe mata, a mata mafita. Mu kuma al'umma mu yi ta addu'a Allah ya yi. Su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, mu ma al'umma mu ji tsoron Allah a tsakanin mu, mu ya mu yi gaskiya, mu yi amana, mu kaucewa abin da ba daidai ba.
Insha Allah. To alhamdulillah, tattaunawa ta musamman kenan da kafafen yaɗa labarai suka yi tare da Sheikh Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi, wanda Allah ya albarkace mu da samunsa a nan cikin jihar Kebbi. A Shehu, muna godiya ƙwarai, muna fatar Allah ya ƙara ɗaukaka. Masha Allah.
Masha Allah.
Ta alhamdulillah. Muna da ra'ayi shi. Allah. Bismillah.